وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
To yanzu abin da nake so, main point ina, menene kahon yake yi? Shine ya ku jijiyoyin jiki da kuka zama ƙasa, ya ku gasu suka jiki ba faratuna, inna Allah ya amurkum, Allah yana umurtan ku an tajma'u, wato ku haɗu za ku je filin judgment. Allah ya ce to wannan lokacin dama an riga an canja wannan ƙasa ɗin, wannan ƙasa an canja ta, an naɗe ta kamar tabarma.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Wato kusa abin mamaki, idan aka yi busan firgita wannan, aljannu sai su haura sama. Kasan su suna da fiffike, akwai masu fiffike, akwai masu rikida su zama maciji, akwai masu rikida kuma wanda ba za ka gansu ba ma kawai. To in sun rikidan nan, wani sai ya haura sama, sai sama kuma ta banko shi, sai a dako shi, sai dawo ƙasa. Ta nan ba gujen tsira, ta nan babu. To wannan na firgitan nan shine wanda mutum zai ce ina ma da ya mutu, saboda wanda suka mutu su ba ruwansu. Kun gane? Bala'i kan bala'i. Kai, kun san bala'i kuwa? Bala'i ba kyau fa. Ku nemi tsari. Wannan fa duk assignment din wannan dan razana da kuke yi a duniyan nan, dan assignment kankani ne. Kuma masifa baya karewa a duniya, sai dai summa ba'ada, summa ba'ada, summa ba'ada, har lokacin mutuwan ka yayi. Allah sa mu cika da imani.
آمين.
Kawai addu'a za ku dinga yi, amma wannan masifa ana danne ta, wata kuma masifa za ta bullo, alamomi har tashin alkiyama. To ba gashi yanzu kowa ya tashi skeleton kwarab kwarab, gashi kowa ya tashi da naman jiki. To yanzu rikicin tashin kiyama ya ballo, ba maganan girki, ba maganan cin tuwo. Kai, wannan in bala'i ya bala'i, ba maganan shan ruwa, ba maganan cin tuwo, ba maganan girki, ba maganan saka kaya. Nana Aisha ta ce, o yanzu wannan ranar duka tumbur loba. Ya ce haba ke yar uwar kufata, ana kai yayi zafi, wannan shine original kan zafi. An firgice. Ina ma za ka zauna kana kallo, za ka ce wai ga wani ladanin angon ku can, ga principal.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ce ranar za mu canja wannan ƙasa, ba wannan ƙasa ba, za mu canja shi. In muka canja shi, ai malaman tarihi sun ce ƙasan nan zunubi ya ɓaɓɓata shi. Ko wannan dutse da aka saka a jikin Ka'aban nan, wannan dutse menene sunan shi? Hajar al-Aswa. Ai fari ne tas. Da Annabi Adamu yana saukowa da dutsen, yadda malaman tarihi suka ce, yana saukowa da dutsen, firgitan sai dutsen ta subule. Aka nemi dutsen nan, dutsen nan ta sullube. Kusa abin da ya faru? To lokacin da Annabi Ibrahim ya yi gini, wannan wanda ya faɗa Suddi, shi ya kawo wannan labari. Suddi kuma yana daga cikin, wato yana daga cikin sahabbai, kun gane, a cikin malaman nan. Suddi ya kawo, ya ce sai Annabi Ibrahim bayan da ya gama gina ɗakin Ka'aba, sai yana neman dutse, yana neman dutse, sai ce je ka nemo mini wani dutse mai kyau wanda za mu nema mu saka. Sai Jibril ya kawo masa dutsen. Annabi Ismail yana ɗan zagayawa kawai sai ga dutsen nan an kawo. Shine Annabi Ibrahim, shi Annabi Ibrahim sai ya soka ta a wannan wurin, sai ya soka ta a wannan position. Ku bari in na zo karatu next za mu zo magana kan hajji, zan gaya muku yadda abun ya faru insha Allah. To wannan dutsen ai in kun gan shi yanzu kuna ganin alaman shi da haske baki wuluk za ku gan shi yanzu. To dottin hannun mutane ya tattaba, dotti ya tattaba shi, shine ya dishe, amma fari sal ne. To haka waɗansu malamai suka ce ƙasar nan duk najasa ya taɓa, zunubai, an kashe mutane, an zubar da jini, an kashe mutum bai ji bai gani ba, an kashe mata tana da ciki, an kashe ta bata ji bata gani ba, yara ƙanƙanana ba su ji ba su gani ba, ko Allah ba su saba mishi ba, an kashe su. Tsohuwa, tsoho kam ina zai iya faɗa, tsohuwa baya iya cacan baki, idon sama yana ya fara makanta, baya gani. Tsoho yana kwance, an kashe shi da yunwa, an kashe shi da cutlass, an kashe shi da fatanya, an kashe shi da adda, an kashe shi da bindiga, duk an kashe shi. Allah Maɗaukakin sarki, duniyan nan kun cika ta da zunubi,